Ina kira gare ku, ku ba mu goyon baya. Kuma ina kira 'yan uwana da su tsawata wa 'ya'yanmu da ƙannenmu daga wannan al'ada na daba. A ina zuwa kai, ni ne limamin shaye-shaye. In akwai abun da yake tayar min da hankali a duniya, babu kaman ƙwaya. Ƙwaya. An ce ƙwaya ba kamar ruwa. Aka ce yadda kike zuwa kasuwa ka siyi gyaɗa, haka ake sai da ƙwaya. A ina? Wai a Kano. Na ce ban da sharri, suka ce da gaske. Yanda ake shan ruwa, haka ake shan Benylin, wai har a gidan biki. An ce matan aure da yawansu sun shiga wannan mummunan hali. To ina muka sa kanmu, ina muka dosa? Bayan shekara 10 ina muke? Bayan shekara 10 ni kam na mace, amma wanda suke nan ina suke? Ina suke? Ya za mu yi da 'ya'yanmu nan wanda banda ƙwaya ba abin da suka sani? Ya za mu yi da yara kullum haihuwansu ake ba makaranta, don mai shan ƙwaya dai ba makaranta? To ya za mu yi da su? Kuma in ba su sha ba, ba mutane suke ba, daga kagansu sun fita hayyacinsu. To kuma muna gani suna yi, kuma mu ƙyale su? To ai dukkanmu ai shugabanci ne, aka ce shugabancin sai na CP ne kadai? Ai kowa ma shugaba ne, sai kowaye sai an tambaye shi kan 'ya'yan shi da matan shi. To me muka yi musu? Me muka yi a kai? Sai dai kawai mu zauna muna gani ana shaye-shaye, kuma a zo a saida a kwashi kuɗin a yi gaba. Yara suna nan sai banga, sai koma me oho. Ya za a yi wannan bangan da ake faɗa, duk ba mai fita a cikinsu banda wanda ya sha ƙwaya. To ai ni ba da su ma nake ba masu shan ƙwaya, ai su ba su da laifi, saboda su victims ne ai. Su amfani ake da su, ba hankali ba, so sai a ba su, but mai kawowan shine illa. Don in ka kama wa'annan duk masu shan nan, in mai kawowa na kawowa, in Allah da wasu sabbin masu sha za ka gani. Don ashe ba mu yi maganin komi ba. Kai, da gaske muke fa, ba wasa muke ba. Saboda haka bi iznillah, yanda ai na taɓa faɗa, kawan bishiya ne, in kana so ka kashe bishiya, me za ka yi? Root. Wayannan masu shan kamar rassa ne na bishiya, in ka sassare kawai sabon ganye ne zai fito, ko ba haka muke ba ne? Neem da abun nan sai mu in lokaci ya suka ga inuwa mai kyau ko? Amma in kana son kashe bishiya fa, sai ka tona, ka toni jijiya. To jijiyan ƙwaya masu kawowa suna samun ɗimbin kuɗi daga gare shi. Ku kuma kuna nan, kuma garinku, kuma garinmu, kuma muna nan, kuma muna gani. So kun samu mai taya ku, ni ma ku taya ni. Na zo da kyakkyawan niyya, ni ma a taya ni. Na zo zan taya ku mu ga cewa mun cire wannan mummunar ɗabi'a da mummunan aƙida na shan ƙwaya. In Allah ya yarda kuma za mu yi nasara da taimakon Allah da naku. Ina kiran iyaye da shugabanni da malamai na addini da na Musulunci da na Krista, duk su samu a addu'a su kuma yi wa'azi. In an zo sabis ran Lahadi, ai wa'azi. A faɗa wa masu bi illan ƙwaya, a faɗa musu illa abunda abubuwan nan ke jawowa. Duk wani bala'i, sharri na duniya yana cikin ƙwaya. In an je masallaci tsakanin magariba da isha ne, a'a, tsakanin azahar da lasar ne, a'a, liman ya hau mambari ne yana huɗuba ran Juma'a, to don Allah a sirka da wa'azin ƙwaya da muhimmancin ƙwaya. In mu muna cewa dokokin ƙasa, to ku malamai ku ja dokokin Allah kuma a ƙara Saboda a san cewa hagu da dama duk ba a yadda ba. Amma in aka ce penal code ya ce kaza, to me ji zai ji, amma wani ba zai ji ba. To in bai ji ba, ai muna nan za mu gamu. To amma kuma in malam ya yi huɗuba a masallaci ko pastor ya yi huɗuba a church, in mutum ya ji, zai ji abun da Allah ya ce, zai ji abun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To watakila in Allah ya nufa sai ya shigo. To saboda haka a ƙarshe ina fata Allah ya juya duk wani mai shan ƙwaya da ke Kano, ba Kano ba, ko ina ma yake. Allah ya juya lamarinsa ya sa su bar shan ƙwaya ba tare ba da CP ya kama kowa. Allah ya shirye su, ya shirye mu baki ɗaya. Kuma in ba za su shiryu ba, wanda yake ba mu za su ma shiryu in an ce Allah ya an gama, ko ba haka ba? To sannan mu kuma muna nan mun yi niyya daga yanzu nan mun fara yaƙi daga ƙwaya. Daga yanzu muna gama conference ɗin nan, don Allah ku yaɗa duniya ta ji. Ina so kowa ya san abin da yake gabansa. Wallahi tallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda da ƙwaya ba, ba za mu yadda da banga ba. Ba wani wanda zai ɗauki wuƙa ko makami ko menene. Ai, kawo waya, an sari wannan, an ji wa wannan ciwo. To ba doka kenan, ƙarya ne, akwai doka. Kuma in Allah da sai mun tabbatar da cewa akwai doka. Kuma in Allah da sai mun nuna akwai doka. Kuma doka ita bata san kowa ba, bata san kowa ba, ba wanda ta bari. To Alhaji, in ta zo kanka fa, sai dai mu ce to sai haƙuri fa, saboda abin da doka ta ce kenan. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? To saboda haka muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, Allah ya sa kuma mu yi ta kama dilolin ƙwaya, mu kama diloli, Alhaji.